أنا رب لعن عليك الوادي المقدس طوى وأتك فاستمع لما إنني أنا الله لا إله إلا أعبدني وأقم الصلاة كريم. إن نكاد فيها كل نفس بما تسعى فلا يصدك عنها من لا بها وهويه فتردي. تلك بيمينك عصاي أتوكأ عليها بها على غنمي فيها معارب أخرى. فيها يا موسى فألقيها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري في أمري كي نسبحك ونذكرك إنك كنت بنا بصيرا. قال قد لك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذا أوحينا إلى أمك ما أن اقذفيه في التابوت فقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وعليك محبة مني لتصنع على عيني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Misau, a kuma cikin wannan gari mai tarihi na Misau, a kuma cikin wannan jiha mai albarka ta Bauchi, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Bahaushe ya ce yau take sallah, gobe jajibiri. Makasudin shigowarmu garin Misau a wannan karo shine gayyata ta musamman daga mai martaba Sarkin Misau, Alhaji Ahmad Suleiman, wanda ya gayyaci shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Balalau, domin ya shigo tare da dakarun ƙungiyar baki ɗaya domin taya shi murna da taya kawunan mu murna da taya al'ummar Misau murna na sandar girma ta sarauta da zai karɓa gobe da yardar Allah maɗaukakin sarki. To ina addu'a mai martaba sarki, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Yadda za a karɓa a nan duniya, Allah ya sa ranar tashin alƙiyama ma a karɓa a hannun dama, sannan mu wuce aljanna. Wannan ne dalilin da ya sa kuka ga manya-manyan malamai na wannan ƙungiya da manya-manyan jami'an da sun shigo wannan gari. Ɗazu na ji Malam Labaran Azare, sakatare na working committee da ƙungiyar Izala ta ƙasa, yana lissafa mana gingima gingiman maluman da suka shigo garin Misau. Daga cikinsu akwai shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, Dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, kuma ɗan Madina, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Dokta muna tare da shi a wannan wuri, kuma da ƙarfin Allah zai hawo kan wannan mimbari. Babban daraktan agaji na ƙungiyar Izala na Najeriya baki ɗaya, Injiniya Mustapha Imam Sitti, muna tare da shi da manya-manyan dakarun majalisar a mataki na ƙoli. Hakanan daraktoci da sakatarori na manya-manyan kwamitocin ƙungiyar duka muna tare da su a wannan wuri. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. To da yake sanda za a bar wa sarki, akwai buƙatar mu ƙara tunatar da mai martaba sarki nauyi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa na jagorancin wannan al'umma. Sarki, Allah ya sa wannan shugabanci naka ya zama sanadiyar shiga ka aljanna ranar tashin alkiyama. Allah ya sa shugabancin ka ya zama rahama ga mutanen wannan ƙasa ta Misau da ma jihar Bauchi da Najeriya baki ɗaya. Ku saurara ku ji. A can baya an yi manya-manyan sarakuna da Allah ya ba su mulki. Ba mulkin su irin mulkin da ake yanzu ba ne. Idan ka kalli irin mulkin da aka ba su, sai ka ga mulkin da ake yi yanzu ƙarami ne, bai kai nasu ba. In an kwatanta da nasu, is just a teaspoon. An yi manya-manyan Masu mulki da Ƙur'ani mai girma da kansa ya ba da labarinsu. Wasu ma daga cikinsu annabawa ne. Gashi annabi, gashi mai, gashi sarki mai mulki. Mu yanzu idan aka ga wani Alaramma ya zama gwamna, sai abin ya zama labari a Najeriya. Ana ga bai dace ya zama gwamna ba, bai dace ya zama sanata ba, kai ciya mana local government ma gani ake Alaramma bai dace ba. Da an ce Alaramma ya buga posta zai tsaya dan takarar dan majalisa, sai a ce ka ji karambani irin da Alaramma. In ban da Alaramma to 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 to. Wai tun da ya haddace Qur'ani, to shikenan sai ci gaba da zama hannu baka hannu ƙwarya. Yanzu yadda alaramman na rigarsa take sheƙi tana walƙiya, wani ji yake kamar zai cije shi, yana ganin ba shi ya dace ba. Kun san malamai a da an raina musu wayo da yawa. Wallahi ko kyakkyawar yarinya ba za a yi dasa aura ba, sai an ga wata 'yar gurguwa gurguwa haka. Eh, an ga wata 'yar gurguwa gurguwa, 'yar miskiniya miskiniya, tana ɗan tafiya tana up and down hakan nan, sai a ce wannan ta malamai ce. Allah ya isa. Alarama, Qur'ani mai girma ya ce wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Mu je gaba ɗan gari.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Allah madaukin sarki ya ce wa laqad haqiqa ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, Allah ya ce mun ba su ilimi. Wayannan annabawa ne. Ba ilimi kadai Allah ya ba su ba, ga su annabawa, ga ilimi, ga sarauta, ga dukiya, kowa a cikinsu multibillionaire ne, kuma annabawan Allah ne, kuma wannan bai hana su shiga aljanna ba. Amma yanzu da an ga liman da wata ƙosasshiyar mota tana walƙiya, sai a ce dole 'yan kwamitin masallaci su za su fara tada ƙura, a ce dole a yi bincike. To liman to. Wato abin da ake so liman a gaishe da wani tsohon keke, idan ya zo kwana ya ta faman kada ƙararrawa kilili kilili, a ce to ga liman nan. To ga waɗannan manya-manyan bayi, Allah ya ba su ni'imomi, ji Allah madaukin sarki. Da Allah ya ba su ni'ima, ga mulki, ga dukiya, ga ilimi, ga annabtaka, ba su yi wa Allah ɗagawa ba, ba su yi wa Allah girman kai ba, ba su yi takabburanci a bayan ƙasa ba. Faƙala alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Sai suka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayinsa masu imani. Kun ga sai suka gode wa Allah. Malamai suka ce wannan yana nuna idan Allah ya baka ni'ima to ka gode wa Allah, kar ka rinka tozarta al'umma, kar ka rinka wulakalta al'umma saboda kai mai arziki ne, mai kuɗi ne. Akwai wannan ya sha giyar kuɗi ta buge shi, ko gaisawa bai yi da mutane, in ka miƙo masa hannu sai haka. Akwai wanda in giyar kuɗi ta buge shi sai ya fara jin warin mutane a masallaci, wai ya daina zuwa sallar jami'i. In an ce me yasa, ya ce to sai ka je ka shiga cikin su, ba wanka suke yi ba, ka ji walhamhamatu da hamha. Na'am, kuskure ne musulmi ya zama kazami ba mai tsafta ba, ba daidai ba ne. Ana so musulmi ya zama mai tsafta, koyaushe a ji jikinsa yana ƙanshi. Amma kai mai arziki kada ka kyamaci talakawa saboda talaucin da suke fama da shi. Idan kai wannan, daga ƙarshe Allah maɗaukin sarki zai wulaƙanta ka. Idan mulki ka samu, Allah ya baka sarauta, ka zama babban sarki, in ka fito ko ina a miƙe, ana sunkuye, mazgaye, gangare. Kar ka yadda wannan ya sanya ka girman kai. Gode wa Allah, ka gane ni'ima ce Allah maɗaukin sarki ya baka, ya ƙara maka tawali'u, ya ƙara maka ƙanƙan da kai.
Ka zama gwamna, idan ana tafiya a mota ga security, ga escort, ga convoy, ga jiniya, ga jami'an tsaro ana muzurai, ga SS, ga police, ga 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 ga. Karka yadda kanka ya kumbura, a'a, ka gane cewa kai fa bawan Allah ne, kai ɗin nan ba kowa ba ne, Allah ne ya ɗaukaka ka. Duk wannan barazanar da kake yi, in Allah ya ga dama ciwon kai kaɗai zai haɗa ka da shi a ranar, ka manta cewa kai gwamna ne, ka kwana ba ci ba sha kana nishi, Allah ma duka ƙwace wa mutanen gari ya koma na kai kaɗai. Wayyo Allah na wai, wato yanzu Allah ma gaba ɗaya ka ƙwace ya zama naka. Ciwon kai kaɗai. Kada kai haka. Ba a taɓa samun mutum Allah ya masa ni'ima ya girman kai ba face sai Allah ya wulaƙanta shi. Ba a taɓa samun mutumin da Allah ya masa ni'ima ya yi tawali'u ba face Allah madaukin sarki sai ya ƙara ɗaukaka shi. Wallahi da wannan nake addu'a ga mai martaba sarkin Misau, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Wato sarki ne mai tawali'u. Yanzu muka shiga wajen mai martaba sarki, ana gaya masa ga tawaga ta maluma, kami haka mai martaba sarki ya fito. Ya ce yanzu yanzu ake gaya mani kun shigo, na ce bari na zo na tare ku. Mai martaba yana gaisawa hannu da hannu da talakawan shi, ana gaisawa hannu da hannu, yana Allah ya muku albarka, ina godiya. Wallahi akwai fadar da in ka je baka yi kai, akwai inda ko sallama ba yi. Su ana ran Nasiru Gondo sun taba zuwa wata fada, suna cewa assalamu alaikum, sarki ya fusata. Ya ce ah, wanga rashin kunya kuma har ta iso nan? A fada za a yi sallama a ce assalamu alaikum? Kai, ba mu san rashin hankali. In ba ku san wanda aka yi ba, ku tambaya sai a kwatanta muku, kar ku kawo mana rudu ana. Sarkin fada gwada musu yadda aka yi. Ya ce to kun ga an shigo nan ba a sallama, ba a miƙa hannu, ku ga wanda aka yi. Kawai sai ya tuma. Ka san darajar sallama kuwa? Sallama ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da labarin tambaye ku, aljanna ma in za a shiga da me ake shiga? Ana rama akwai aya ko babu?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Aha.
تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
To yaya?
دعواهم فيها سبحانك اللهم.
Ya gaisuwar su take?
وتحيتهم فيها سلام.
Me maganar su ta ƙarshe?
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Rabbil alamin. Yan aljanna in za su shiga za a ce udkhuluha.
ادخلوها بسلام آمنين.
Ƙara udkhuluha.
ادخلوها بسلام.
Aha, aha.
ذلك يوم الخلود.
Kai, udkhuluha, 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 udkhuluha bi salam. Allah madaukin sarki ya ce idan za ku shiga, ku shiga da aminci. Allah rama, tashi daga nan, je ka cikin suratul ra'adi. Allah madaukakin sarki sai ya ce
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى.
To ba ita bace.
والذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Ba ita bace.
والذين يسعدون
Wallazina sabaru tiga wajhi rabbihim.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Na'am, na'am, na'am.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Menene hukumar dayar?
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم ذرياتهم.
Ya mala'iku.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me suke cewa yan aljanna?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدير.
Kai ana rama an baka manta ba, mala'iku sun je wajen Annabi Ibrahim kuma sallama suka bashi. Ba mu aya.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما. قال سلام. فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Kai ana rama, mala'iku za su ɗauki ran mai imani ma sai sun masa sallama. Sai ka kawo ta. To je ka suratul Nahl. Allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين.
Me suke ce musu?
يقولون سلام عليكم. ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
La yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تاثيما. إلا قيلا سلاما سلاما.
Ma Wai da ana duk wayannan ayoyin akan sallama daga ina muka samu su? Daga Qur'ani mai girma. Amma kawai martaba ce assalamu alaikum, ka hada fuska ka ce dakata mun sa da shi hankali, me ya kawo magana salam? Allah ka gafarta mana. Amma suka yi tawali'u suka gode wa Allah. Sai malamai suka ce ashe duka ni'imar da Allah yake baiwa bawa, wacce tafi girma ita ce ni'ima ta ilimi. Kun ga sarakuna ne, masu arziki ne, masu dukiya ne, annabawa ne, masu ilimi ne. Da Allah ya tashi ambatan ni'ima sai ya bar sauran ni'imomin bai ambace su ba, sai ya ce me ya ba su? Walaqad ataina Dawuda wa Sulaiman, bai ce mulka ba, sai ya ce me? Ilma. Me yasa? Saboda ni'ima ta ilimi ita ce ni'ima mafi kololuwa da Allah yake ba dan adam. Shi yasa idan Allah ya baka ni'ima ta ilimi ka zama mai tawali'u. Za ga wani malamin sai girman kan tsiya, ana akramaka Allahu yana ƙwarai. A nan ƙasa an yi lokacin da wani malami zai hau minbari ya wa'azi sai an masa kirari, a ce ka annaka shamsun wa shuyuku kawakibun idza tala'at lam yabdu minhunna kawkabu. Shi kuma ya ce na'am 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 na'am. Kuma abin da zai baka haushi bai da hadda izu 7. Allah ka gafarta mana. Shi yasa malamai suka ce ni'ima ta kololuwa da Allah yake baiwa bawa shi da ilimi. Ya za ka gane ta ce ni'ima ta kololuwa? Saboda shi Allah karan kansa ya siffanta kansa da me? Da ilimi, ya ce shi mai ilimi ne. Annabawan Allah, Allah ya siffanta su da me? Allah ya siffanta su da ilimi. Da Allah ya tashi kafa shaidu akan kalmar shahada, su Allah ya kafa shaidu da su? Masu ilimi Allah ya kafa shaidu da su. Mulki da dukiya a nan duniya zaka bar su ka tafi lahira. Ilimi fa da kayanka zaka je lahira har filin alkiyama. Kuɗi idan kana da su kai zaka tsare su, ilimi in kana da shi shi zai tsare ka. Kuɗi sai a sace, mulki sai a ma juyin mulki, amma ilimi ba ɓarawan da ya sai ya ƙwace, babu wani ɗan ƙunar baƙin waken da zai zo ya maka juyin mulki. A ce alaramma tun da ka ba mu haushi za mu yi maganin ka, mun sauke ka, daga yanzu ka zama jahili. Zai yiwu? A gani nan bari na. Daliban zai miƙe a masallaci ya ce jama'a ku yi addu'a, barayi sun yawa a garin nan. Labari ya same mu barayi sun shiga gamman house sun yi sata. Dala za a kare tashi? Sai dai a ce a bincika. To a malami ya miƙe ran juma'a ya ce jama'a babban musifa ta shigo garin Misau. Kun ga alaramman nan Ibrahim Yahuza da ya zo daga Bauchi ya ja baki aka yi wa'azi, bayan an mai da shi masauki, barayi sun lallaba masaukinsa, tilawa sannan izo 60 sun sace izo 30, yanzu saura izo 30.
Ran alarama ya ɓaci ƙwarai da gaske, abin ya mai zafi, domin izo 30 ɗin ma na ƙasan aka kwashe masu wahala hada, duk hemayen nan an yi awon gaba da su. Yanzu alarama yana nan yana neman sabon allo ya sake sabuwar hadda. Da Allah me za ku ce? Sai mu ce liman ya sha ƙwaya. To sai wani ya miƙe a masallaci ya ce kai liman ba gaskiya ka faɗa ba, ba mu yadda ba. Sai ladan ya miƙe ya ce ku ji tsoron Allah, ai in an zo da labari kar ku ƙaryata, in ja kun fasiqun bi naba'in fata bayyanu, bincike aka ce ayi, ayi bincike tukunna a gano liman gaskiya ya faɗa ko ƙarya. Da Allah me za ku ce akan ladan? Sai ka ce 1 plus 1 is equal. Me yasa? Saboda kowa ya yi ittifaki ba iya satar ilimin da aka bayar, ba iya sata shi, ba iya ƙwace shi, ba iya karɓar shi, ba iya ma juyin ba shi. Ilimin aka baka sai ka je da shi gaban Allah. Saboda wannan ne yasa duk annabawan Allah gaba ɗayan su malamai ne. Yanzu ga Annabi Dawud, Allah ya ce me? Malami ne. Suleiman, Allah ya ce me? Malami ne. Annabi Musa, Allah ya ce walamma balaga ashuddahu wasawa.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. أشده آتيناه وعلما.
Ashe shi ma babban malami ne. Allah ya ce ataina hukuman wa ilma. To ai ba su kadai ba da rama. Ai idan ka tuna Annabi Yaqub, shi ma Allah ya ce wa innahu lazu ilmin.
وإنه لذو علم لما علمناه.
Shi ma Allah ya ce malami ne. Kai duk annabawan da Allah ya turo sai ya musu jami'i, ya ce shahidallahu annahu la ilaha illallah.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida annahu la ilaha illa huwa, cewa ba an bauta da gaskiya sai Allah. Allah ya kafa kansa shaida akan kalmar shahada. Daga nan sai Allah ya ce me? Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida. Daga nan sai Allah ya ce me? Maimakon a ce da annabawa, sai Allah ya ce wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi. Malamai suka ce duk annabawan Allah sun shiga cikin wa ulul ilmi ɗin nan, ba annabin da bai shiga ciki ba. Sannan sauran malamai na duniya gaba ɗaya sun shiga cikin wa ulul ilmi, amma waɗanda ke sahun gaba su ne annabawa. Nan kaman kuɗin goro ne Allah ya wa annabawa, ya ce annabawa gaba ɗayan su masu ilimi ne. Saboda haka matasa ku tashi tsaye ku nemi ilimi, ku nemi ilimin addini, ku san Islam, ku san musulunci. Da ba haushi kaga zabgegen matashi amma Fatiha sa ba daidai ba. Kaga zabgegen matashi sai za a yi sallah an ce ta da mana iqama, ya ce to qad qamatu salati, qad qamatu salati. Abun tausayi ba a karantar da shi. A wannan ba daidai ba ne. Matasa ku tashi ku nemi ilimi na addinin musulunci. Na faɗa muku abin da ya faru, wai wani ne ya sabuwar amarya kuma shi baya karatu. Yanzu amarya ango ya tare ɗakin amarya, ana tari can alar ango ka shaƙi ƙanshin turaren da amarya tana jira ya ce alhamdulillah shiru, kamar mushriki ya ji shiru ya sha ruwa. Ta ji shiru dai bai ce alhamdulillah ba. Duk da haka ta ce to dai duk da haka yarhamukallah. Tana cewa yarhamukallah ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Kwanan nan barayi suka shiga gidan wani Alhaji. Barayi ana harba bindiga, Alhaji ya tsorita ya zabura ya dirko da kan gado, aka tada mata cewa yake ku yi addu'a, ayi addu'a. Mata aka ɗebi addu'a da yara, wasu na kullu yusibana illa ma kataballahu, wasu na hasbunallahu wa ni'mal wakil, wasu na a'udhu bi kalimatillahi tammat. Kai kuma Alhaji sai zagawa kake, ku a ci gaba da addu'a don Allah. Can hajiya ta ce to kai Alhaji baka yin addu'ar, ai kai ma ya kamata kai. Yace kina da gaskiya, attahiyatu lillahi azzakiyat. To ku saurara ku ji, Sai Allah ya ce bai ga malaran ma wa warisa.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Yanzu Annabi Dawud zai fita rangadi domin ya zagaye ƙasa. Abin da Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Yanzu Annabi Dawud Allah madaukin sarki ya masa rasuwa. Annabi Sulaiman sai ya zama ya gaje shi. Malamai sun yi maganganu da dama akan maganar rasuwar Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud mutum ne mai kishin iyalansa. Malamai sun ce Allah ya bashi, ya halatta masa auren mata fiye da 8, fiye da 4, fiye da waɗanda aka halatta wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma in zai fita kukkulle ƙofofin gidansa yake yi, ko ina ya kulle, ba mai shiga masa gidansa sai ya dawo. Ba kaman kai ne ba, wai kai dan boko ne, dan bokoko, wai kowa ma yana shiga wajen mataka. Wai baka nan, wai abokinka wai ya shigo, wai ya kawo mataka ziyara. Kai dan boko bai sa addini ba, akwai matsala. Shikenan ta dafa masa indomi da kwai, a zo a sa masa a dining table. Shikenan ta zo ta zauna, shi ma ya zo ya zauna, wai suna cin abincin tare tare da matan mutane. Ana taɗi, in an yi abin dariya sai ce ba ni 5 in baki 10 mutumiyar, sai ta kawo hannu. Wai wannan duk abokantaka ne. Da miji zai zo ya same su ko ransa ba zai ɓaci ba. In ya zo sai kalle sai ce hi. Shi dan boko ne mai tunani irin na bature. Sai kalle shi ya ce, "Look, you are my best friend. Whenever I am absent, you used to take good care of my beautiful wife." Wai idan bai nan, wai shi yake kula masa da matar shi. Bari wata nan tsotsai hau kanka ka shigo gidana. Katako zan samu in karya ma kafar baya. Matarka matarka ce, ba matarka kai da abokanka ba ne. An gane karatu? Annabi Dawud ko ina kullewa. To yanzu Annabi Dawud ya fita ya bar gida, an kukulle ko ina, sai kuma haga wani mutum a tsaye a tsakiyar gidan. Hankali ya tashi. An san mai gida ya dawo, ba za a zauna lafiya ba. A shigar gida bai nan, amma an rasa wanda zai iya mutumin magana. To ta ina ma ya shigo? Can sai ga Annabi Dawud ya dawo. Aka ce mai gida an samu matsala. Me ya faru? Ga mutum a tsakar gidanka ba mu san ta inda ya shiga ba. Ya ce gidana? Aka ce ƙwarai. Yanzu mutum ya takaka gidan sarauta har ya shiga ciki? To bari in je ga kowaye ne. Yana zuwa ya gan shi. Ya ce kai kuma kai ne waye? Wanda mutum ya ɗai kai kalle shi ya ce ni ne wanda bana tsoron sarakuna. Sannan tsaro baya hana in shiga inda nake so. Annabi Dawud ya ce na'am na'am, na gane ka. Ka gane ne? Ya ce ƙwarai. Ya ce ni waye? Ya ce anta malakul maut. Kai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to maraban mala'ikan mutuwa. Amma me ke tafe da kai? Ka kawo mun ziyara ne ko ka zo ɗaukar raina? Ya ce ba ziyara na kawo maka ba, na zo official assignment ne. Allah ya turo ni in karɓi ranka, amma sai in ka amince. Idan har yanzu ba gaji da zama duniyan ba, to ba matsala, zai ƙara maka shekarun da kake buƙata a ƙara maka. Ya tabbata hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabawa ba a karɓar ransu sai an nemi shawararsu. Annabawa ne kadai ba a karɓar ransu. Shi yasa Aisha radiyallahu anha da ta ga ashwaki da ke hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ƙasa, ta je da cewa fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, tare da jama'a madaukaka, tare da jama'a madaukaka. Sai ta gane cewa an ba manzon Allah zabi ya zauna a nan duniya ko ya koma zuwa ga Allah. Ya zabi ya koma zuwa ga Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da ya tara sahabbai a masallaci yake ba su labari, ya ce inna abdan Min ibadillah ikhtarahu Allah baina dunya wa ma inda fakhtara ma inda. Akwai wani bawa daga bayin Allah, Allah ya bashi zabi ko ya ci gaba da zama a duniya ko ya koma wajen Allah. Bawan kuma ya zabi ya koma wajen Allah. Sahabbai suka ce kai lalle ko wannan bawa da ƙarfin hali yake, a baka zabi ka rayu ko ka mutu, ka ce ka zabi ka mutu. Sai na Abubakar ya fashe da kuka saboda duka ya fi su fiqihu. Suka ce kuka me kake dan Allah? Annabi ya bamu labarin wani bawa. Yace ba ku gane ba ne, annabi shine bawan da yake magana a kansa. Lokacin da manzon Allah zai bar duniya ya zo domin ya zaɓe koma wajen Allah. Wannan ne dalilin da yasa wannan ziyara da mala'ikan mutuwa ya kawo a cikin ta ya karɓi ran Annabi Dawud alaihi salam. Aka je aka yi masa me? Aka yi masa kabari. Malamai sun ce da za a kai gawar makabarta, tsuntsaye a sararin samaniya sun haɗa fikafikansu suka yi wa gawar inuwa hasan da aka yi ta zuwa makabarta. To yanzu Annabi Suleiman ya gaji wa? Ya gaji babansa Annabi Dawud. Amma me ya gada? Ya gaji annabta ne, ya gaji ilimi da kuma mulkin da Allah maɗaukin sarki ba mahaifinsa. Ba kuɗi da dukiya ne ya gada ba. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna ma'asharal anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa. Mu taron annabawa in mun mutu dukiyar da muka bari ba a gadon ta, duk dukiyar da muka bari wannan dukiyar ta zama sadaka. Shi yasa ba a raba gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, dukiyarsa sadaka ce ga al'umma musulmai. To shine wa warisa Sulaimanu Dawud. To yanzu Annabi Sulaiman ya zama shugaba, zai yi wa jama'a jawabin shugabanci. Faƙala sai ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ullimna mantiqa tayr. Yana lissafa ni'imomin da Allah ya musu, ni'imomin da Allah ya mashi. Yace an sanar da mu furcin tsuntsaye. Annabi Suleiman saboda girma da faɗin mulkinsa, idan tsuntsu yana kuka Annabi Suleiman ya san me yake faɗa. Idan zakara ya cara ya san me yake faɗa. Idan kanari ta yi kuka ya san me take faɗa. Idan balbela ta yi kuka ya san me take faɗa. Idan hankaka ya yi kuka ya san me take faɗa. Idan mujiya ta yi gurnani ya san me take faɗa. Idan alallaka ta yi wutsi wutsi ya san abin da take faɗa. Ullimna mantiqa tayr. Yace wa utina min kulli shay. An ba mu duk abin da muke buƙata domin sarautar mu ta kwarjini ta ƙarfi. Kun ji babban mai sarauta wanda duk abin da yake so babu abin da Allah bai bashi ba. Wannan magana da yake faɗa ba girman kai ba ne, shi ake cewa al-i'tirafu bi ni'matillahi wa shukru alaiha. Kai i'tirafi da ni'imar da Allah ya maka kuma kai wa Allah madaukin sarki godiya. Wannan abu ne da Allah madaukin sarki yake so. Ko addu'a zaka yi ka roki Allah, kamin ka roki Allah sabon abu, ka fara gaya wa Allah ni'imomin da ya maka, ka gode masa, sannan ka faɗi abin da kake so yanzu ya baka. Ya Allah ka yi ni musulmi, na gode. Ya Allah ka yi ni Ahlus sunna, na gode. Ya Allah ga aure ina da mata, ya Allah na gode ka bani lafiya, na gode ka bani yaya, na gode duk da ban da gidan kaina amma ina iya biyan haya, ya Allah na gode kuɗin makarantar yara ina iya biya, ya Allah na gode garinmu ana zaune lafiya, ya Allah na gode. Ya Allah amarya nake so in ƙara. An gane karatun? Ullimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay. Sai ya ce musu inna hadha lahuwa al-fadlul mubin. Lalle wannan falala ce bayyananna. Me ya faru a gaba da rama?
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Idan Allah madaukin sarki ya baka sarauta ko ya baka mulki, bayan ka hau kan gidan sarauta ana so kai rangadi ƙasa domin kowane lungu da kowane saƙo na ƙasarka su san wane ne shugabansu, wane ne gwamnansu, wane ne sarkinsu, kuma ka saurari menene damuwoyinsu, menene matsalolinsu, domin ka ga wace gudunmuwa za ka bayar domin sama musu sassaucin rayuwa. Ba inda aka ce idan kana sarki kullum kana fada kai shiru, ba ran da za ka zagaya. A samu lokaci a fita a zagaya a gane halin da ƙasa take ciki, a ji damuwar talakawa. Kana gwamna ka tare a gidan gwamnati sai dai a kawo ma labari.
A'a, ka san rinka fita ran gadi, ka rinka zagayawa, kewaya, ka ga me yake faruwa. Je asibiti ka ga me ake yi. Shugaban likitoci ya gudu baya ofis, ya ce ga gwamna a cikin ofis ɗinsa. Kaga tun daga zan zai ce ranka daɗe na kori kaina, ba ma zai jira sai ka zo ka kore shi ba. An huta an zauna lafiya. Kana shugaban ƙasa, kar ka zauna a bila kai shiru baka san me ake yi a ƙasa ba. Ka rinka bincike, ka rinka fita, ka rinka sanin me yake faruwa. To yanzu Annabi Suleiman ya shirya rangadi, wani rangadi mai ban mamaki. Wa hushira li Sulaimana junuduhu, aka tarawa Annabi Suleiman rundunoni sai inji Allah madaukin sarki, minal jinni wal insi. Nan rundunar aljanu ce, nan rundunar mutane ce, wa ɗair, nan rundunar tsuntsaye ce. Fahum yuzaun, ana tattara tsakaninsu saboda kan wannan jinsi ya shiga cikin wannan jinsi. Runduna daban-daban ya ɗiba zai tafi rangadi kamar duniya za ta tashi. To me ya faru ana rama?
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Why? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Suna tafiya, Allah ce hatta iza atau ala wadin nam, har sai da suka zo wani babban wadi wanda a wannan wadi akwai tururuwa a cikin wadin. Kamin su ƙara isowa, ashe tururuwa tana da shugaba. Akwai wata turuwa, ita ce shugabar wa'annan tururuwan. Ta hango Annabi Suleiman da rundunarsa suna zuwa, ga kuma tururuwa ta fito ta bazu a cikin wannan wadi. Da Allah yi wannan runduna ta zo aka samu tururuwa, baiwar Allah ya za ta kwashe? Tattake ta za'i, tattake ta za'i. Wannan shugaba ta wa'annan tururuwa tana hango wannan sai ta fara shela. Allah ya ce qalan namlatu, sai wata turuwa, malamai suka ce ita ce shugabansu, sai ta rinka yin magana tana shela, tana ya ayyuhan naml, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum wal fawru, da gaggautawa fararun farilla ne, kowa ya shige cikin gidan shi, kowa ta shige cikin gida. Saboda me? La yahdimannakum Sulaiman wa junudu. Ga Annabi Sulaiman da rundunarsa suna zuwa, kan su zo su tattake ku, su yi kace-kace da ku, su kakkarya ku. Ba za su yi da gangan ba dan ba azzalumai ba ne, amma wahum la yash'urun. Ku ƴan ƙanana ne, yayin da suka taho ba za su gan ku ba, ba za su san kuna nan ba, ko a jikinsu don sun take kuma ba za su ji ba. Saboda haka za su yi muku illa, ba su sani ba. Kowa ta shige cikin raminta. Kun ji abin da ake cewa shugabanci, wannan shi ake cewa leadership. Shugaba ana so kullum ya hango mai zai cutar da al'ummarsa. Idan ya hango abin da zai cutar da al'ummarsa, ya ɗauki mataki, kar ya bari al'ummarsa ta cutu. Idan shugaba yana ganin musiba, bala'i yana aukawa al'ummarsa, bai damu ba, ba abin da ya shalle shi, kowa ya ta kai shi ta kai ta kai gobarar ɓera, wannan bai zama shugaba ba. Shugaba dole in ya hango abin da zai cutar da al'ummarsa, ya yi mai ya ɗauki mataki domin ya ceci al'ummarsa, domin ya gane al'umma bata fada cikin musiba ba. Saboda haka mai martaba Sarkin Misau, a sa ido, idan an gano abin da zai cutar da al'umma, a ɗau mataki. Daga cikin abin da ya jawo rashin tsaro ya ƙaru a cikin ƙasarmu, akwai rashin ɗaukan wasu daga cikin matakai. Da duk wanda ya shigo gari sai an san wane ne. Idan makeri ne akwai sarkin ƙira, ka je ya tantance kai masu kire ne. In manomi ne akwai sarkin noma. In wanzan ne akwai sarkin wanzamai. In ɗan kasuwa ne akwai mai sarkin kasuwa. In baduku ne akwai mai sarkin dukawa.
In ɗan tasha ne akwai me? Akwai sarkin tasha. In malami ne akwai sarkin malamai. Ko? Sai su yi me? Sai a tantance shi. A rinƙa sanin halin da ake ciki, ko kuma ku rinƙa ba shugabannin information. Da an ga wani abu da ba a gamsu da shi ba a cikin garin Misau ɗin nan, to a sauri a sanar da shugabanni, sai a ɗau mataki. Da haka cikin taimakon Allah sai ka ga an samu sauƙi, musifa ta yi sauƙi a cikin gari. Allah ka ƙara tsare mana al'ummar mu. Ana rama sai Allah ya ce mai a gaba.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه.
Yawa.
وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Wannan magana da tururuwa ta faɗa, ashe iska ta ɗauko magana ta jefa kunnen Annabi Suleiman. Tururuwa ta yi magana, bai ƙara sai zuwa ba, amma ga magana tururuwar ya ji, kuma ya gane abin da take faɗa. Ah, Annabi Suleiman yana jin magana tururuwa, ƙwarai yana jin magana tururuwa. Lalle ni'ima ta kai ni'ima. Ga hadisi nan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin roƙon ruwa Annabi Suleiman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kharaja Sulaimanu alaihi salam yastasqi fawajada namlatan mustalqiyatan ala zahriha rafi'atan qawa'imaha ila as-sama' taqulu ya rabbi ya rabb inna khalqun min khalqik laysa lana ginan an suqiyak. Annabi Suleiman ya ɗabi tawaga za a tafi roƙon ruwa. Kawai sai Annabi Suleiman ya ga wata 'yar tururuwa tana kwance, ta ɗaga kafafunta sama, ta ɗaga hannayenta sama, tana roƙon wa? Tana roƙon Allah. Ashe tururuwa ta san inda ubangijinta yake. Tururuwa ta san wa? Ya ta yi? Mu ma za mu yi addu'a ya muke yi? Wa muke roƙo? Kai kana nan kana taiwa mutane rigima, kana wala makana, ya kasance amma ba tare da ya kasance a wani wuri. Kawai mu zo mu ta rigima da kai, ko duk sai mun gama rigima in ka tashi addu'a. Tunda yana ko ina sai ka haka. Kuma dan sai ka gama ka zo kana karanta mana Isra'i da Mi'raji. Annabi a Mi'raji an zo da buraka, ina ka tafi da shi? Sama ta ɗaya aka kwankwasa, wane ne? Aka ce Jibrilu, tare da wa? Muhammadu. Ah, har an yi aika zuwa gare shi, har an yi aika zuwa gare shi, aka buɗe suka wuce. Sama ta nawa? Suka kwankwasa aka buɗe suka wuce. Ta nawa? Har sama ta bakwai, har aka je Sidratul Muntaha. Jibril ya ce jurisdiction ɗina iya nan ne, bai sai wuce ba, yanzu ƙarasa kai kadai. Da Allah wajen waye je? Me ya karbo? Daga nan ya dawo ina? Yawo ƙasa. Akan hanyar dawowarsa ƙasa ya haɗu da wa? Annabi Musa. Ya ce me aka baka? Salloli guda nawa? 50. Ya ce sun yi wa mutanen gaba za su iya ba, ni ma bani Isra'ila ba su je a rage. Ya sake komawa sama aka rage 5, ya dawo nawa? 45 ya saura, an rage 5. Ya ce koma ƙara ragewa, aka ƙara rage 5, koma koma. Wanda sai ya gama wannan labarin kuma sannan ya zo ci gaba da rigima da mu. Kai Allah ka gafarta mana. Ah, mu muka ce yana sama? Waye fada? A amintum man fi samai.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Wane ne man fi samai? Am amintum man fi samai?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا.
Wane ne man fi samai? Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
In an ce an hau hau zuwa wajen ka, sama akai ko ƙasa akai?
Ta'arujul mala'ikatu.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Mala'iku hadda mala'ika Jibrilu suna hauhawa zuwa gare shi. Sama akai ko ƙasa? In an ce a hau zuwa gare shi, a sama kake ko a ƙasa?
A ƙasa kake wanda ya hau.
Yudabbiru al'amra.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Yana shirya lamarinsa daga sama zuwa ƙasa. Kenan a sama yake ko a ƙasa? Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta tabbata ga wanda ya saukar wa bayansa. Ya saukar, kenan a sama yake ko a ƙasa yake? Tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Ya sassaukar, kenan a sama yake ko a ƙasa yake? Yakafuna rabbahum min fawqihim.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce rabbahum min fawqihim. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi.
وهو القاهر فوق عباده.
Wa huwa al-qahiru fawqa. Ba ma kwanmu sai da zakara. Annabi Suleiman da ya ji muryar wannan tururuwa, abun ya masa daɗi a ransa. Fata basama, sai ya murmushi. Kai, dahikan, sai ma fashe da dariya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani malami ya rubuta littafi, Sifatu Dahiki wa Buka'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, siffar kuka da dariyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda manzan Allah ya yi dariya a rayuwarsa, sai da ya tattaro hadisan da ya samu daman tattaro su. Duk inda annabi ya taɓa yin kuka, sai da ya tattaro me yasa annabi ya yi dariyar, a ina annabi ya yi dariyar, ya dariyar take, daidai ina ya buɗe bakin shi, wasu haƙora da wasu haƙora suka bayyana, wasu ne ba su fito waje ba, a ina yau. Kai, manzan Allah da girma yake. Duk duniya babu wanda komai na rayuwarsa da aka rubutu a kansa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Suleiman fatabassama, sai ya murmushi. Kai, dahikan, sai ya fashe da dariya. Ashe kaga abu ka ji daɗi, me za ka yi? Murmushi. Ana so musulmi ya zama mai murmushi. Oh, a ci gaba da wa'azi sai gari ya waye. Matasa, kun shirya? Duk wanda ya shirya ita wa'azi hatta madala ilfajari ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana raba kaga wani goro ci har ƙara tsawo yake. Allahu akbar. Wato tun da shi goro ne, a ta wa'azi har da safe. To ba za mu yi wa'azi har da safe ba. Duk rigimar ka sai an tashi ka koma kusa da katifa kan nan mara riga. Wannan taro Allah ya sa masa albarka. Taro da za mu yi gobe, Allah ya sa wa taron albarka. Allah ya sa a yi taro lafiya, a watse lafiya. Manya-manyan mutane sun shigo cikin gari na banda Allah ba wanda ya san iyakarsu. Wallahi mai alfarma sarkin musulmi gaba ɗaya da kansa yana cikin garin Misau a yau. Allah ka tsare mana sarkin musulmi. Allah ka tsare musulmi kuma ka tsare sarkinsu. Allah ka yi wa rayuwar sarkin musulmi albarka. Allah ka yi wa zuri'arsa albarka. Iya sanin mu da shi yana ƙaunar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manyan masu martaba sarakuna suna cikin garin nan. In na ce zan ƙirga su, zan yi ta kirgawa har in tashi ba a gama ba. Allah ka musu albarka. Allah ka musu jagoranci. Manya-manyan 'yan boko da manya-manyan 'yan siyasa da jagorori suna nan sun shigo garin nan saboda hidima da za a yi gobe. Allah duka ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa mu wannan taro lafiya mu gama shi lafiya. Allah kuma ka maida mu zuwa gidan da jimu lafiya. Kuma wannan sarauta Allah ka sa mata albarka. Garin Misau Allah ka sa mashi albarka. Idan arzikin Misau yana sama, Allah ka sauko da shi ƙasa. In yana cikin ruwa, Allah ka tsamo musu. In yana nesa, Allah ka kawo shi kusa. Idan yana kusa, Allah ka kawo shi dab.
In kaɗan ne, Allah ka ƙara masa yawa. In mai yawa ne, Allah ka ƙara masa albarka. Duk gorayen da ke Misau, ya Allah muna roƙo ka ba su amarya gau a leda da sadaki da akwati mai taya. Goro, wannan sanyin da za a shiga yanzu, ga sanyi na ya ce assalamu alaikum, goraye sun ki cewa wa alaikum salam. To ko ba ku ce masa wa alaikum salam ba, sai ya shigo. Amma ina addu'a, ya Allah, wayannan goraye ga sanyi yana zuwa, suna kwana a shago, suna ɗorawa tun bin buhun wake kafa, suna kwana a katifa mara riga. Allah ka rufa musu asiri, ka ba su amarya. Allah ka ba su sadaki. Allah ka ba su sana'a da za su riƙe amarya. Allah ka ba su akwati mai taya. Allah ka ba su abin da za su rinka ba amarya kuɗin anko. Allah ka ba su abin da za su rinka ba amarya kuɗin sa data. Allah ka ba su kuɗin marasa aure cikin mata, Allah ya ba su mazaje. Wacce ita kadai ce, Allah ya ba ta kishiya mai tsoron Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.